Laifinka ya kai laifi. Manzala ya ce, ya Allah, ba dai gadararsa mulki ba, har yana cewa yana ƙarshen mulkinsa ba, ba gadararsa sarauta ba, ba gadararsa kaza ne yasa har ya ce ya zan rubuta sunana kamun sunan sarki ba. Da haka ya Allah, mulkin da yake gadara da shi, mulkin da ya jawo masa wannan girman kan, ya Allah ka yaga mulkin nashi. Wa qad kana kama qala. Malai ce yadda manzon Allah ya faɗa haka ya faru. Faqad kataba Kisra ila Bazan amiluhu ala al-Yaman. Kisra ya rubuta wasiƙa zuwa ga Bazan. Wannan Bazan ɗin shine ƙaramin sarkinsa, kamar ka ce gwamna, gwamnansa a ƙasar Yemen. Ib'ath ila hadha ar-rajuli, ka jire ni. Yace wa sarkinsa da ke Yaman, ka aika wa wancan mutumin, ba zai ma iya kiran sunan manzon Allah ba. Shi a ganin sa manzon Allah bai kai ya kira sunansa ba, annabi bai kai ya kira sunan annabi ba. Ka rubuta wa wannan mutumin alladhi bil Hijaz, wadda yake ƙasar Hijaz, ka aika masa rajulain, ka aika masa mutane guda biyu, min indika, daga wajenka can ƙasar Yaman, jaldain, ƙartan mutane, falyatini bihi, su kamo shi su kawo min shi. Shi yana ga la ilaha illallah, wai shi yana ga daga nan ƙasar Iran ɗin ma a ce ga nan mutane daga Iran suka tashi suka tafi Madina, ai an ma mutunta annabi, an girmama manzon Allah, an mutunta shi. Don haka ba ma daga ma nan ba, ba daga Bahrain ba, Bahrain babbar asima ce, a'a can duk manyan dauloli ne. Bari ya tura ƙasar Yemen tunda ƙaramar ƙasa ce, wanda yake garin bai kai a bashi ma sarki ba, gwamna ne. Da ka samu ƙartai daga wajenka su tafi Madina su zo min da wannan mutumin. In suka tashi nan za su kawo min shi. Faktara Bazan rajulain min indihi. Bazan ya aikata aikin da aka sa shi, ya zaɓi mutane guda biyu daga wajensa, ahaduhuma Qaharumani, Qaharumana Banawi. Ɗaya daga cikinsu sunan shi Qaharumana Banawi, Banuwi. Wa kana hasiban katiban bi kitabu Faris. Malaji shi wannan mutumin mai suna haka dama ya kasance ya ƙware wajen tsaro, sannan kuma ya iya rubutun yaren Iran, Iranawa, ya ƙware, da haka cikakken bodyguard ne. Wa thanihima, na biyu kuma Karkasuru min al-Faras. Karkasuru shi kuma yana daga cikin gwarazan sojoji, wacce ya ƙware a harkar tsaro, wannan kuma ya ƙware a ɓangaren aikin soja. Wa ba'athahuma bi kitabin ila rasulillah. Shi sarkin Yaman sai ya ɗauki wasiƙa, ya ɗauki takarda rubuta wasiƙa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya amuru an yansarif ma'ahuma ila Kisra. Shi ma ka jire ni, wai yana ba wa manzon Allah umarni ya bi wayannan mutane guda biyun, ya bi su zuwa ƙasar Iran wajen Kisra. Umarni yake ba annabi. Falamma qadimal madinata, lokacin da su wayannan kartan suka zo garin Madina, wa qabala nabi, suka yi gaba da gaba da manzo Allah suka haɗu. Qala haduhuma, ɗayan su sai ya ce wa annabi, in shahanshahu malikul muluk, kenan inna shahanshahu, shahanshahu shine sarkin malikul muluk, shine ma'anan malikul muluk kenan, sarkin sarakuna shahanshahu. Eh, kaman ka ce yanzu sarkin sarakuna, to shine wai ma'anan shahanshahu da yaran su na Farisawa. Yace inna shahanshahu, lalle sarkin sarakuna Kisra, mai suna Kisra, qad kataba ila al-malik Bazan. Kaji shi ma sai da ya faɗi abin mu annabi, dan wai annabi ya gane cewa shi a ƙasan su yake. Sarkin sarakuna ya rubuta wa sarki Bazan da ke Yaman, ya amuruhu, shi sarki Kisra yana umartan sarkin Yaman, umarni yake bashi, bi an yab'ath ilayka man yatihi bika, ya hada mutane wadda za su zo su same ka su kawo masa kai. Yadda aka bashi saƙon haka yazo ya ga manzon Allah, wai dai yana manzon Allah ba sa tsoron annabi, kuma Yadda yake ganin sa a cikin mutanensa, su biyun nan za su ɗauke shi ɗak su tafi da shi garin ƙasar Iran. Bai san waye sahabban Annabi fa, bai san waye sahabbai ba. Allah, kun manta me muka yi a baya a sulhu Hudaybiya? Wani arne ya ce wallahi na ga sarkin Iran, shi wannan kenan, na ga sarkin Habasha, na ga sarkin Bahrain, na ga sarkin Ina. Ya ce ban ga mutumin da mutanensa suke son sa irin san da sahabban Muhammadu ke wa Muhammadu ba. Ya ce na ga yadda ake girmama sarakuna, amma irin yadda sahabban Annabi ke girmama manzon Allah, ban taɓa ganin irin sarkin da mutanen shi ke girmama shi irin yadda sahabban Annabi ke girmama Annabi ba. Aka ce me ya gani? Ya ce idan mutum Annabi da yayi kaki, kakin baya faɗuwa ƙasa, mutum zai yi tsalle ya sufa ya tara a hannunsa ya shafa ya mulke fuskarsa da jikinsa. Idan yana alwala, ruwan alwalan tarewa ake ana sha ana shafawa a jiki. Wani sarki ne yake kaki? Sai babu ai. Da haka wa ba'athani ilayka litantalika ma'i, shi ma wannan karkatan sai yake so ya ƙara shi ma sarautarsa. Da haka sai sarki Bazan na Yaman ya aiko ni. Abin da ya aiko ni shine ka biyo ni mu tafi tare. Yana so ya gaya manzo Allah shi ma mulki zuwa Annabi kenan. Ba maganan wani fada, ba wani daure ka, ba wani mari, ba wani mari, wani an gane, babu wani janja. Kawai zan yi gaba, ka dinga bi na a baya, mu tafin kai ka. Wa qala qawlan tawa'adahu fihi, ya faɗi kalmomi wanda za su tsoratar da manzo Allah cewa Annabi fa gwanda ya bi shi, in bai bi shi ba fa Annabi zai ji ba daɗi. Fa amarahum annabi an yulaqiyahu gadan. Manzo Allah sai to yanzu kun zo ko? Eh. Shine saƙon da aka ba ku? Eh. Kun isar da sako? Eh. To yanzu ba matsala, ku je ku samu masauki ku kwana. Gobe nan da kuka same ni nan, gobe ku zo ku same ni a nan. Eh, ba matsala, ba matsala, ku zo ku same ni gobe a nan. Daga ganin manzo Allah san ba zai gudu ba. Inda wanda aka dan masa. Wa fi dhalika alwaqt, malici to a wannan lokacin da suka zo wajen manzo Allah a ranan, kanar qad qamat thawratun kabira diddi Kisra. A wannan ranan an samu wata zanga-zanga mai girma a ƙasar Iran wadda ake nuna ƙin jinin mulkin shi Kisra. Kuma a wannan ranar, min dakhili baitihi, wadda zanga-zangar ta taso ne daga cikin gidansa macin 'ya'yansa, ba da alaƙar junuda hazimatun munkira amama junud Kaisara. Abin da ya faru shine yaƙi aka yi tsakaninsa da sojin Kaisara Masar. Da aka sai zama sojojin Kaisar sun ci nasara akan sojojin shi Kisra. To da aka sai 'ya'yansa, mutanen gidansa sai suke ganin cewa abun kunya ne a ce babansu yana mulki, a zo a wayi gari a ce Kaisar ya ci su a mulki. Da haka tun daga cikin gida 'ya'yan shi da matan shi da mutanen suka fara mai zanga-zanga. Ana zanga-zanga a cikin gida cewa babanmu bai sa sojojin da suka dace ba, bai yi training atisaye ba, bai yi kaza ba. Ana zanga-zanga a cikin gida fa, abin mutanen waje ba su sani ba. Kafin ka ce mai mutanen waje suka ɗauka, kawai sai gari ya ruɗe. A wannan ranar da su wayannan mutane suka zo wajen manzon Allah, faqad qama Shirawihi bin Kisra, akwai ɗansa mai suna Shirawihi bin Kisra, ala abihi. Kawai da ya ga zanga-zanga tarin caɓe, kawai sai tashi, yana kusa da baban, yana tashi kawai sai cire wuka, sai ya daba uban, ya kashe uban. Babban sarki mai cewa ya Annabi zai sa sunansa a gaban sunansa, ɗan shi ya kashe shi. Wa haka da mulku nafsi, yana hambara baba a kujerar mulki, ya ce na yi ku ya hau kujerar zuna, ya ce ni ne sarki. Wa kana dhalika fi lailatul thulatha. Malice wannan abin ya faru a ranar Talata ne, daren Talata kenan, wayewar Laraba, li ashirin madina min Jimadal ula, wanda 10 ga watan Jimadal ula, shekara ta 70, shekara ta 7 bayan hijira. Wa alima Rasulullahi al-khabar min al-wahyi. Wannan abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faru kakaf ana gaya manzo Allah, ana briefing Annabi, ana kan yin cakwakiyar a can, malaika Jibril na gaya manzo Allah, ai ga yanzu haka an yi kaza, ya zaga abin da yake faruwa live. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jin event din ana yi, Annabi yana samun bayanai ta bakin malaika Jibril. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin har ƙarshen abin ta ɓangaren wahayi. Falamma gadau alaihi, da safe suka yi sammako, Suka zo, annabi ya bi su ba. Akhbarahuma bidhalik. Mazala sai ya ce to kun zo za mu tafi ko to ku zauna. Abin da jiya akwai abin da ya faru a ƙasar ku. A ƙasar mu kuma? Eh fa. Ba ƙasar ku ta Bahari, ba ƙasar ku ta mai fa. Asalin inda sarkin ku babba yake, sarkin Kisra ɗin. Kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru. A'a. Faqala, sai suka ce hal tadri ma taqul? Wai ka ma san me kake faɗa ko ya Muhammad? Ta yaya za a ci an yi zanga-zangan cikin gida? Ta yaya za a ce har an tada yaya mutsi? Ta yaya za a ce wai har Sharowi ya kashe babansa? Ta yaya? Inna qad naqamna alayka ma huwa aisar. Suka ce ka sani mu fa maka kamu da abin da yafi ma sauƙi ne. Shine mun zo ne kar ka mana wani daddorido. Suna ganin annabi daddorido zai musu. Mun zo ne mun bi ka da saukin kai cewa ka zo ka bi mu. Kar ka zo ka ɗauko mana wani bayani wanda zai wofintar da abin da muka zo da shi. Ka nuna mana cewa ka zo ka ba mu wani labarin dan hankalinmu ya bar kanka ya koma gida, ka sa mu kama ka mu ɗaure ka mu ɗaura ka a wuya mu tafi da kai ba. Afa naktub hadha anka? Annabi ya tabbatar musu cewa haka ya faru, tabbas. Tabbas ya faru. Suka ce ya Muhammad, yanzu abin da za a yi, wannan abin da kake faɗa mu rubuta shi a takarda mu ce wannan labarin daga wajenka muka same shi. Annabi ya ce wa nakhbiru bidhalik, wa nakhbiru al-malik, kuma mu je wa nakhbiru al-malik, sarkin mu na Bahrain, mu je mu gaya masa cewa ga abin da ka faɗa ma akan sarki Kisra. Annabi ya ce ƙwarai. Na'am, akhbirahu zalika anni. Annabi ya ce ku je ku ba sarkin ku labarin cewa ga abin da ma na faɗa ji ya faru. Wa qula lahu, ku ce masa inna dini. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hakan ma dan ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba matsoraci ba ne. Anan din ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ƙara tabbatar da addinin sa addinin gaskiya ne. Anan ma manzon Allah da awa yake yana kira zuwa ga addinin sa. Yace inna dini, lalle dini na, wa sultani, da mulki na. Kai da annabi matsoraci ba ne. Addini na da mulki na sayablugu ma balaga Kisra, zai je har inda Kisra yake, ba ma inda sarkin ku yake ba. Mulki na da addina zai wuce Bahrain ma, zai wuce Yaman, zai zo har inda Kisra yake. Wa yantahi ila muntaha al-khaffi al-khuffi wal hafir. Annabi ce duk inda akwai sawun mutum shine huffi, inda huffi kafa take takawa, wal hafir, duk inda ka san raƙumi yana takawa da kofatansa. Annabi ya ce mulki na da addina sai ya je wajen. Wa qula lahu, annabi ya ce ku ce masa in aslamta u'tituka ma tahta yadak. Manzo Allah ya ce idan zaka musulunta duk abin da yake hannunka na mulki, annabi ya ce zan bar maka. Wa mallaktuka ala qaumika min al-abna'i. Manzo Allah ya ce duk abin da yake na 'ya'ya na mutanenka, annabi ya ce zan bar mulkin su a hannunka. Duk abin da ka san kana mulka na mutane, manzo Allah ya ce duk zan bari a hannunka. Na dukiya, annabi ya ce zan bari a hannunka. Mata ta duk abin da yake hannunka na mulki da iyaka da ƙasashe da garuruwan da kake mulka, annabi ya ce duk zan bar maka. Ba zan datsa in ci a zan ba ka sahabi na wani waje kaza, zan ba wani waje, a'a babu, zan bar ma duka mulkinka. Sannan dukkan mutanenka zan bar maka, ƙasarka zan bar maka. Fa kharaja min indi ya taqadima ala Bazan. Su wannan karte suka fito suka tafi wajen Bazan, sarkin Yemen. Fa akhbarahu al-khabar, suka ce fa wannan mutum fa ga labarin ma da ya ba mu, an samu ya mutsi fa a fadar Kisra, dan shi ya ma kashe shi. Sarkin sai ya ji wani abu kaman kwaran kwatsa. Mun san kwaran kwatsa? Daram. An yi yamutsi a cikin gida kuma har Sharawi ya kashe babansa, ya zama sarki. Yana kan mamaki da labarin da wayannan mutane suka shiga bakin annabi. Wa ba da qalil. To wannan abin da zai ba da mamaki. Can ba a daɗe ba, dan mintuna, ja'a kitabun bi qatl Sharawi li abihi. Kawai sai ga wasiƙar Sharawi ya rubuto cewa kan sani daga yau na kashe babana, na zama sarki, yanzu ni za ka wa biyayya, babana ya riga ya mutu. Wa huwa sadiqu al-masduq wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin. Annabi ya faɗa, yanzu kaga daga bakin wasu ka fara jin labarin annabi. Wa qala hu Sharawi fi kitabihi. Sharawi shi yaron a cikin wasiƙa sai ya ce wa sarkin, unzuru rajul alladhi kataba fihi abi ilaika, ka tsaya ka yi mun duba akan wannan mutumin da ya rubuta wasiƙa ya aiko babana.
Babana ya aika maka wasiƙa, ka tsaya ka yi mun bincike akan shi mutumin. Fala tahujju hatta ya'tika amri. Yace tsaya tuku, yake ga shi yanzu dan yake ga wa sarkin Bahrain, sarkin Yaman Bazan, kada ka yadda ka ji wajensa, kada ka shiga addininsa. Ina nan ina tunani kan addinin nasa har sai na gama yanke hukunci. Umarnin da na bayar na a shiga addininsa ko kar a shiga, sai ka jira sako ya zo daga wajena sannan za ka yanke hukunci. Da haka baka da hukunci sai nawa. In na amince da addinin nashi za mu shiga, zan sanar da kai duk sai mu shiga da kai da sarkin Bahrain. In na ce ba za a shiga ba, da kai sarkin Yemen da sarkin Bahrain duk ba wanda zai shiga. Da haka sai kun jira oda daga wajena tukunna. Kun san me yasa? Yanzu shi dan Allah wannan sarkin, wannan saƙon kaɗai da aka kawo masa daga wajen manzo Allah bai kai a ci ya shiga addinin musulunci ba. To wannan mugun sarkin sai masa birki. Wa kana zalika sababan fi islami Bazan. Malici amma duk da haka, duk da wannan Shirawihi ya tsoratar da shi cewa kada ya shiga addinin musulunci sai ya masa umarni, kawai saƙon da ya gani daga bakin manzo Allah ya san babu wanda ya isa tashi daga Iran ya tafi har Madina ya ba manzon Allah wannan labarin, dole sai in wahayi aka masa. Wannan yasa shi Bazan ya musulunta. Wa man ma'ahu min ahli Faris bil Yaman, da duk mutanen Faris, mutanen Iran da ke ƙasar Yaman gaba ɗaya suka musulunta a hannun sarkin su, suka miƙa wuya ga manzon Allah, suka ce shi ma shaurin ya ga dama ya zo gaba ɗaya ya soya su. Imani ai kake ji. Abu na huɗu nan ba na alkitabu ila Qaisara malikur Rum. Malici wasiƙa zuwa Kaisara. Wannan Kaisar sarkin Rum, Italy, shi ya yaƙi wannan Kisra sarkin Iran, ya ci nasara akan shi ne abin da ya jawo shi wannan yaron ya zama sarki. To malai ya ce manzo Allah ya rubuta wasiƙa ma zuwa ga sarkin Italy, shine Rum. Rawal Bukhari dimni hadisi tawil. Malai yake cewa Imam Bukhari ya rawaito hadisi dogo. Nassil kitab alladhi katabahu an-nabi ila malik Rum Hiraqla. Content na abin da manzo Allah ya rubuta wa sarkin Rum Hiraqla, wa huwa haza. Malici ganan yadda content ɗin littafin yake. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai tausayi. Min Muhammad bin min Muhammadin, daga Muhammad Abdullahi, Muhammad bawan Allah ne, wa rasulihi, kuma dan aikin Allah, ila Hiraqla azimur Rum, zuwa ga Hiraqla sarkin ƙasar Rum. Salamun ala man ittaba al-huda. Annabi ci aminci ya tabbata ga dukkan wanda ya bi shiriya. Aslim taslim. Annabi ce ka musulunta zaka kuɓuta. Aslim, ka musulunta, yu'tika Allahu ajraka marratayn. Allah zai baka nada ninki guda biyu, ladan addinin da ka bida da ladan addinin da ka shiga na musulunci. Fa in tawallaita, annabi ce amma idan ka juya baya, fa inna alayka ithmul arisiyina. Manzo Allah ya ce duk zunubin mutanen ƙasar ku gaba ɗaya arisawa yana kanka. Annabi sai ya rubuta ya ahlal kitabi, ya ku Yahuda Nasara, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma ta la ilaha illallah wadda za ta kasance sawa'in bainana wa bainakum, madaidaiciya ce tsakanin mu da ku. Allah na abu da illallah, kada bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mastarayya da komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu su riki sashi a matsayin alloli abin bautawa kuma bayan Allah. Fa in tawallau, idan suka juya da baya, Allah ya ce ku musulmai ku ce faqulu shahadu bi anna muslimun, ku ce mu ku shaida mu fa musulmai mun mika wuya zuwa ga Allah. Annabi rubuta wannan wasiƙan, waqtala li hamli hadha alkitab Dihiyata bin Khalifat al-Kalbi. Manzo Allah sai ba wa sahabbai su suna Dihiyatul Kalbi, shine da malaika Jibril yake zuwa surar sa. Dihiya ba duk zuwa da malaika Jibril yake a surar mutum yana zuwa surar Dihiya ne. Kawai in ana zaune sai a ga Dihiya ya zo, ba a iya gane cewa Dihiya ne ko malaika Jibril ne sai in ya tashi. Kuma ba kana tambaya bai ce ya mala'ikan ne ko Dihiya ne. Lokaci mala'ika Jibril yana tashi kawai sai Dihiya ya zo, kuma ya sallama da mutane ya ce sai da safe, sai a ga Dihiya ya zo. Na kai sallama ka ce sai da safe, sai ce ɗazun ba ni ba ne. Har ya sani in dai zai zo mala'ika a surar Dihiyatul Kalbi yake zuwa. Eh, kyakkyawa ne ƙwarai da gaske, kyakkyawa ne. Wa amarhu an yadfa'u ila azim Basra. Manzala sai ce ka ɗauki wasiƙan nan ka kai zuwa ga sarkin Basra.
Liyadfa'u ila Qaisara. Shi kuma sarkin Basra dama yana ƙarshen sarki Kaisara ne. Ya ba wa sarkin su babba, shine sarki Kaisara. Wa qara al-Bukhari an Ibn Abbas, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa anna Abbas Sufyan bin Harb akhbarahu, Abu Sufyan bin Harb ya ba wa Abdullahi dan Abbas labari anna Hiraqla arsala ilaihi fi rakabin min Quraish. Shi Hiraqla, Abu Sufyan ya taho da ayarinsa sun siyo kaya a ƙasar Sham. Sun dawo sai suka biyo ta hanya ta ƙasar Rum. Za su ɗan yada zango su huta su wuce. To sai Hiraqla sarki Rum ya samu labarin cewa ai ga Larabawa nan sun zo. A lokacin kuma wasiƙar manzo Allah ta je gare shi. Sai ya ce a to ba akwai naji danginsa mutanensa sun zo garin nan za su yada zango kafin su huta su wuce? Aka ce eh. Abu Sufyan yana cikin Larabawa arna kafirai. Sai ya ce a je a kira min shi wannan mutumin jagoran da wanda suke tare da a kira su zo. Kanu tujjaran bisham, dama 'yan kasuwa ne sun da ƙasar Syria. Fil muddati allati kana Rasulullahi madda fiha Abbas wa kufar Quraish. Ana cikin wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Sufyan da Qurayshawa an tsagaita wuta kenan ba yaƙi. Ana kan wannan lokacin. Fatahu wa hum bi Iliya. Da ga suka zo fatahu sai suka zo masa wa hum bi Iliya, lokacin suna Iliya. Iliya shine Baitul Maqdis. Fadahum fi majlisihi. Da ga suka same shi a cikin Baitul Maqdis. Yana zaune. Wa hawlu uzama Rum. A kewaye da shi akwai waziri ne da muqaddam ne da an gane yayi manya-manyan fadawa ne duk suna zaune. Thumma da'ahum wa da'a turjumani, sai ce ku ne dangin sabon annabin nan? Suka ce ƙwarai mu mutanen sa ne. Yaran ku ne? Sai ce to kuma kusa. Aka kawo su kusa. Sai ce a kira dan tafintansa, saboda su ba larabci suke ba. A kira masa tafinta wanda yana jin larabci yana jin yaran su. A kira shi. Faqala sai ce ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yaz'amu annahu nabi. A cikin kuwaye a babin dangantaka da tsatso da jini yafi kusa da wannan mutumin da yake cewa shi annabi ne? Wa yafi kusa da shi a tsatso a jini? Waye dan uwansa anan? Qala Abu Sufyan. Abu Sufyan sai ya ce fa qultu ana aqrabuhum nasaban. Sai na ce ni na fi duk anan, na fi kusa da shi wannan annabin a babin jini, ba addini ba, jini ba, eh na fi kusa da shi. Fa qala sai ya ce urinuhu minni. Sai ya ce wa fadawansa shi wannan din ku kawo shi kusa da ni, a zo da shi kusa da ni. Wa qarrabu ashabahu, sai ya ce kuma mutanensa abokanan tafiyarsa su ma ku matso da su kusa da shi. Faj'aluhum inda zaharihi. Sai yayi wani dabara sai ya ce mutanensa kinan Larabawa abokanan tafiya Abu Sufyan, shi Abu Sufyan ya zama yana kallo na, su ko mutanensa zama suna bayansa. Kun gane sannan dabara yayi ta yadda Abu Sufyan ba zai zama kallon mutanensa zai sa ya gagara faɗan wani abu ba. Kaga yanzu baya kallon sa ai, baya kallon su, shi sarki yake kallo, sai bai san kuma sarkin ba. Idan zai faɗi wani abu ka san ido ai mudu ne ai. Yanzu ina son faɗi wani abu, idan ina kana kallo na sai gagara faɗa akan kai ko? Sai ya ce a sa su a bayansa. Su suna bayan Abu Sufyan. Abu Sufyan yana kallon turjuman, yana kallon sarki. Thumma qala turjumanihi, sai ya ce wa tafintansa inni sa'ilun hadha rajuli an hadha rajuli. Ka gaya masa, ya gaya wa tafintan da yaran Farisawa, ya ce zan tambayi wannan mutumin game da labarin annabin nan da ya zo, ka gaya masa. Fa in kadzabani fakazzibuhu. Ka gaya wa mutanen da ke bayansa su kuma idan na tambaye shi abu in ya mun ƙarya, dama ba sa gani dan shayi a matsayin shi da sarki, ballanta na musu kwarjini su ƙaryata shi. In ya mun ƙarya su ƴan baya su ƙaryata shi. Kun gane karatun? In yanzu suna kallon idon shi ai ba sai ƙaryata shi ba, tunda Abu Sufyan sarki ne. Amma tunda ba sa kallon idon sa, in yayi ƙarya su ƙaryata mun shi. Shi yasa yace su tsaya a baya. Fa wallahi laula haya, Abu Sufyan yace wallahi ba dan gudun abun kunya ba, min an yasiru alayya kadiban, a tarihin rayuwata a ce na taɓa yin ƙarya. Kaji arni fa yana gudun kar a ce taɓa yin ƙarya. La kadzabtu alayhi, yace wallahi da nawa Muhammadu ƙarya, da nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wannan Abu Sufyan kafin ya musulunta ne. Sun maƙala sai ya ce awwalu ma sa'alani an wa an qala. Abu Sufyan ya ce farkon tambayar da tafintan ya min shi ce min yayi kaifa nasabahu fikum. Sarki ya gaya tafinta ya ce ka ce masa yaya nasabar wannan mutum yake a cikin ne, ya nasabar manzon Allah take.
Fa qultu, sai Abu Sufyan ya ce sai na ce huwa fina zu nasabi, ya ce a cikin mutum ai mutum ne ma'abocin nasaba, ɗan dangi ne, tsatsansa gaba ɗaya ba ta zubar a ciki. Tsatsan manzon Allah clean ne, babu ɗan shege, tsatso ne clean. Duk wani mutum aka to ana tafiya sai ka sa mamar shi ta taɓa yin wani yawon karuwanci, baban shi na bakwai wani ɗan shege ne, eh fa baban shi, uwar shi ta shida wata karuwa ce, baban shi na bakwai, haka zaka samu gaba ɗaya abin kwaɗo ne fa cikin Larabawa. Amma shi manzo Allah zuna sabin, tsatsansa clean ne, babu wanda ta a ciki. Qala, sai ce fa hal qala hadha alqawl minkum ahadun qattun qablahu? Sai aka tambaya Abu Sufyan, wannan abin da manzo Allah ya zo da shi ci abauta Allah shi kadai nan, akwai wani mutumi da ya taba faɗa kafin annabi ya zo ya faɗa? An taba samun wani ya faɗa manzo Allah ya faɗa a bayansa? Qala da. Aka ce ba wanda ta faɗa, shi ya fara faɗa, shi yasa mu abin ya zama wani bako ai. Qala, sai ce fa hal kana min abaihi min malakin, a cikin iyayensa akwai sarki, akwai wanda yake da mulkin sarauta? Qultu la. Abu Sufyan ya ce a'a, iyayen shi ba su da sarauta. Fa ashrafun nasi ittaba'uhu am du'afaihim. Sarkin sai ya ce wai masu bin annabi manyan mutane ne masu daraja masu kima ko kuma a talakawa ne gama gari? Qultu bal du'afahum, sai nace a'a, talakawa ne ke mishi. Abu Sufyan duk bai san me ake so a ji ai ba, ai da yake arni ne ai, ba su san labarin annabawa dama wannan shine tawagar da ke tare da annabawa, shi bai sani ba ai, tunda ba a taɓa yin annabi a garin Makka ba. Shi sai yake ganin kamar yawwa, eh ai talakawa ne ma mutanen shi, ya sarki zai bi tawagar talakawa ai kaza, eh kamar kushewa ake ta yi. Bal du'afa'ihim du'afa'uhum. Qala ayazidun am yanqusun? Ai aka ce Abu Sufyan, wai mutanen da suke tare da shi karuwa suke ko raguwa suke? Qultu bal yazidun, ce a karuwa suke. Qala fa hal yartaddu ahadin minhum saqata lidinihi ba'da an yadkhula fihi? Akwai wanda bayan ya shiga addinin yake fusata saboda addinin ya fusata, ce ya fasa addinin, ba addinin gaskiya ba ne, ya bar addinin ya ridda, ana samu? Qultu la, ya ce a'a ba a samu, duk wanda ya shiga ya shiga kenan kawai, su rude kwale ne. Ba su rude kwale ba? Eh fa duk wanda ya shiga kawai, duk wanda ya tafi kawai ya tafi ne, in dai ka shiga ka shiga ne kawai. Saboda ya kana bautar babu, za a ce ka bauta wa Allah kuma ka bar bautar Allah ka dawo bautar babu, ta ina zai yi? Ka je daji ka samu bishiya ka saro ta, yanzu kawai muna zaune nan fa sai ka mainan nan da addaka ka saro itace, sai ka zo ka feke ka feke ka feke ka goge da sandpaper polish, ka caka shi a ƙasa, ya Allah na, ya Ubangiji kai ne abin bauta na. Ha, ta yaya kana bauta wa wannan abin? A ce ka zo ka bauta wa Allah kuma ka bar bauta Allah ka da kana bauta wa gaibu, babu ai. Ce duk wanda ya shiga baya bari. Sai yake cewa fa hal tattahimunahu bil kadhib qabla an yaqula ma qala? A da kafin ya zo da annabtan, kun taba samun shi ya taba muku ƙarya? A tarihin rayuwarsa ya taba zuwa ya muku ƙarya? Qultu la. A tun yana yaro, a yana yaro ma bai taba yin ƙarya ba, har ya kai shekara 40 bai taɓa mana ƙarya ba. Qala fa hal yaghdur? Shin yana yaudara? In aka yarjejeniya da shi yana yaudara ya saba ya karya alƙawari? Qultu la. Abu Sufyan ya ce gaskiya bai taɓa yi ba. Sai ya ce amma wa nahnu minhu fi muddatin, a yanzu dai mun yi alƙawarin yarjejeniyar tsagaita tsakaninmu da shi babu yaƙi. La nadiri, ba mu sani ba, ma huwa fa'ilun fiha, ba mu san me zai yi a cikin wannan yarjejeniyar ba ta yanzu. Qala, ya ce walam tamakkanani kalimatun adkhulu fiha shay'an ghayra hadhihi kalima, ya ce ban same da zan dan soki manzon Allah ba sai nan. Kun gane sar? Yanzu dai muna cikin wata yarjejeniya nan da shekara 10 babu yaƙi, ba mu sani ba. Shin ai kusa a Hudaybiya an yi sulhu, ai shekara 10 ba yaƙi. To yanzu dai mun yi shekara 10 cewa ba yaƙi, ba mu sani ba zai karya alƙawari ya zo ya yaƙe mu ko ba zai karya ba, yanzu dai ba mu sani ba. Da haka muna nan muna dakon sa tukunna. To ya ce a nan na samu daman da zan dan soki ma manzon Allah, iya wannan ce damar da na samu. Qala fa hal qataltumuhu? Hirakla sarki sai ya ce kun yi yaƙi da shi, kun yi yaƙe-yaƙe? Qultu na'am. Abu Sufyan ce ƙwarai mun yi yaƙe-yaƙe, an yi Badar, an yi Uhud, an yi Ahzab, an yi yaƙe-yaƙe. Qala fa kaifa kana qitalukum iyahu?
Yaya yaƙi tsakaninku da shi yake? Qultu, Abu Sufyan ya ce sai nace alharbu bainana wa bainahu sijal. To yaƙi tsakaninmu da shi ɗaukan adashe ne. Musa ɗaukan adashe ba? Zaka yi zubi kuma? Kenan wataran zaka zuba, wataran zaka ɗauka. Wataran ka zuba wani, wataran wani ya zuba maka. Haka dama adashi yake. Zaka zuba wani, wataran shi ma ya zuba maka. Yace haka yaƙi yake, nalu minna wa nalu minhum. Yakan yi nasara akan mu kamar yadda ya faru a Uhud, a Badar, mukan yi nasara a kansa kamar yadda ya faru a Uhud. An yi wannan kam, an yayi nasara, mun yi nasara. Qala ma za ya amurkum? Hirakala sai ya ce to wai me yake gaya muku yi? Idan Allah ya baka mulki, tunaninka yana Allah yana canza maka. Wazadahu basatan fil ilmi. In Allah ya baka mulki ko na gidanka ne, tunaninka sai ya bambanta a da. Wanda bai da mata tunaninsa za ka ga daban da wanda yake da mata, ko da ƙwaya ɗaya ce a gashin mulkinsa. Allah ba za ka gane wannan ba. Idan a na'am to a ba cewa ne kuma haukata ba ne ba, ba zo wancan stage ba ba. A ni ban ce ba ce wai kuna da taɓa hankali ba tuna. Wannan magana Ibn Qayyim ne faɗa, ya ce akwai matsalar taɓin hankali din. Ni ban zo ga wannan matakin ba tukuna, ban faɗa hakan ba. Bari ka gane wani abu. Idan yanzu aka samu a gida gawa ga ƙani, ƙani sai kundin bala ya aure, matar sai aka rashi sa bata da kirki, sai yake zuwa yake samun wansa, shi yaya ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza. Idan yayan bai san darajar mata ba, sai ce kaga je ka sake ta. Shi kuma ƙanin yana jin yayan ya faɗi wannan, ya san yayan aikin hauka yayi. Allah ba aikin hankali ba ne ai. A kafin ta bata min rai so ɗaya, so nawa ta faranta min. Ya zo ya sami yayan yana wanki a gida fa, ya ce ba ya zo akwai shawara. Shi kuma wankin ba shi yake, matar ce yake masa wankin. Suna zaune da yayan suna shawara, ya ba da 100 ya ce a je a siyo masa alale. Aka je aka ce wallahi yayan sun ce wai rana ta yi ya kare. Yi gudu kwanan nan mai dan wake ina ga bata tashi ba. A ce mai dan wake tashi ce yi gudu wajen nata alame shayi. Eh soya min indomie, a ce wallahi shi ma ya kulle. Subhanallah, yau ko me zan ci? Akwai azumin dole kenan. Kai rashin matan nan fa akwai hatsari fa zama hakan nan fa. Yanzu ya za a yi? Shi kai yaro je ka siyo min biskit da Fanta in tare rage mata ƙarfi. Kai kuna zaune da safe, Allah sarki, an maka taliya jollof ta sha kori. Ha? Eh fa Allah an sa ma banda an ka kawo. An zo an ajiye maka, an kawo ma ruwan sha, an kawo ma, an sa ma tuma ƙasa, an sa ma tuma sama, an ajiye maka, an zuba maka, an ɗauka, an sa ma a baki. Allah bayan ta gama sa ma a baki ne fa tsautsayi yasa aka dan samu matsala ta bata ma rai. Ka zo shi wannan sokon yana cewa ka je ka kore ta. Yana so ka shiga halin sana ka aika ana cewa dan wake ya ƙare, adala ya ƙare. Wallahi kai wallahi ku ji daɗin wanda bai da aure abin tausayi ne. To duk kusan me yasa nake faɗa, wato na sha wata wahala ne ni din. Ni din washe da shayari min ahali hani in kana qamisu qudda min duburi. Ni na san me na gani, ni rigar ta gaba ta yage. Kaga riga ta yage ta gaba ai ba kyau ai. Gwanda ta yage ta baya ba? Amma riga ta yage ta gaba. Lokacin nake da matulu, kafin je siyo dan wake, tafiyar da nake wasan sabon fegi a nan. Daga sabon fegi sai na tafi har Potiskum Road wajen masallacin Juma'an wannan kyari ɗin nan, sannan zan sai dan wake. Tafiya ce kaga daga nan ne ta kusa ƴan nono ko? To haka fa sannan fa zan je samu dan wake fa. Zan je in siyo sannan fa in dawo fa sannan fa in ci fa. Lokacin da aka samu matsala aka ce irin ana wani election, ana wani zaɓe su ba za a buɗe shago ba ko wani abu zai faru, tun da daddare nake neman abin da zan ci gobe. Eh? Ba na girki. A wos kenan. Eh fa daka maza ya amurkum, me manzo Allah yake umartan ku? Qultu yaqulu, yana ci aybudullaha wahdahu. Daka idan ka ga yanzu kana da mulki, shi Abu Sufyan gashi sarki ne, Amma da yake garin Makka yake mulka, Rum a wancan lokacin idan ana maganan asima dauloli gabza gabza, Rum tana ciki. Don haka tun a lokacin fa suna da benaye mai hawa huɗu biyar, babban gari ne fa. Tunaninsa zai dole zai fi Abu Sufyan. Gashi Abu Sufyan dama Laraba galibi zaka samu kifaye rijiyoyi ne, ba sa zuwa ko ina, ba su da wani exposure sosai. Da haka sai ce yana umarta mu da bauta Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada mu masa tarayya da komai, watruku ma yaqulu aba'ukum, duk abin da iyayenku suke faɗa na abauta wa Lata da Uzza duk mu bashi. Wa ya'muruna bis salati, yana umartar mu da mi sallah, wasidiki, yana umartar mu da faɗin gaskiya, wal afaf, yana umartar mu da mu kame mu daina zina, wasila, mu dinga sadar da zumunci tsakaninmu da ƴan uwanmu. Anan me aibi? Babu. Qala liturjumani, bayan Abu Sufyan sun wata da wannan turjuman din, ya sun yi bayani da sarki. Sarki sai ya ga wa tafintin ya ce to kullahu, ga ya masa, sa'altuka an nasabihi, na tambaye game da dangantakarsa, fa zakarta annahu fikum dhu nasabin, kai ka ga mu Abu Sufyan cewa dan dangi ne. Wa kadhalika rusul, haka sarakun, haka ai manzannin Allah suke, tub'asu fi nasabin min qaumiha, ana turo su ne cikin tsatsansu da danginsu, walau la rahadu kalar jamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Duk annabi yana zuwa ne cikin danginsa da tsatsansa. Anan annabi ya ci ko ya faɗi? Ya ci. Wasu altuka, na tambaye ka, hal qala ahadun minkum hadha alqawlu qablahu, wani ya taba zuwa da cewa shi annabi ne kafin manzon Allah ya zo da annabta? Fa zakarta Allah, sai ka ce min a'a, ba wanda ya taba zuwa da saƙon annabta sai shi kadai. Qultu, to sarki Hirakal ya ce to ni abin da zan faɗa shi, law kana ahadun qala hadha alqawlu qablahu, da a ce wani ya taba faɗin irin wannan magana cewa shi ma annabi ne kafin manzon Allah ya zo ya faɗa, la qultu, da sai in ce rajulun ta'assa bi qawlin qila qablahu, wani mutum ne da an taɓa faɗin wani abu kamun shi yake so shi ma ya zo ya maimaita ya samu suna. Tunda ba ta faɗa ba, ba shine farau, to ba wani yake koya ba. An gane? Ba wani yake koya ba. Wasu altuka, na tambaye ka, hal kana min aba'ihi min malikin, na tambaye ka iyayensa akwai sarki? Fa zakarta Allah, kace ma a cikin iyayen shi babu sarki. Fa qultu, sarki ya ce ni abin da zan yi ta'aliki a nan shine, falau kana min abin aba'ihi min malikin, da a ce cikin iyayensa akwai sarki, qultu, da sai in ce rajulun yatlubu mulki abihi, mutum ne ya taso yana so a bashi mulkin babansa, an mai banga banga an ƙwace, yanzu ya taso ya zo da sako daga annabta daga Allah kaza kaza dan ya tara mutane ƙwace mulkin babansa. Amma ka ce min ba sai ba a danginsa babu sarakuna. Wasu altuka, na tambaye ka, hal kuntum tattahimunahu bil kadhib qabla an yaqula ma qala, na tambaye ku cewa ya taba zuwa da, na tambaye ku cewa ya taba yin, kun taba tuhumarsa da ƙarya kafin ya faɗi wannan abin na annabta? Fa zakarta Allah, kace ma bai taɓa muku ƙarya ba. Faqad araf, faqad arifu, Hirakle ya ce ni kuma abin da na sani, in dai mutum mai hankali ne, annahu lam yakun liyadhira al-kadhiba anin nas, ba zai taɓa yiwa mutum ya kaucewa mutane ƙarya ba, ya kiwa mutane ƙarya, wa yakdhibu ala Allah, ya rasa wanda zai wa ƙarya sai Allah. Ya kasa wa mutane amma yawa Allah, wallahi mun jin ba zai yi ba. Inda zai yi wa ya kamata yi wa mutum, amma bai wa mutum bai je wa Allah, a kai haba ba zai yi ba. Kai ba ka ganin a da idan ana so a hana yaro ƙarya sai su ƙarya zagin Allah ne. So ake hana yaron ƙarya, amma kai ma sai kai ƙaryar. Me kai to kai din? Ƙarya kai ai, da kace ƙarya zagin Allah ne, ba kai ina kace ƙarya zagin Allah ne. Amma ga su kai ka nuna masa girman waye Allah dan ya daina. Ce kai ƙarya fa zagin Allah ne fa. Mai ƙarya dan wuta fa. Eh, ce duk wanda yana ƙarya an ce zai mutu. A gane ai. To kaga ba zai yi mutum ya zama ya kiwa mutum ƙarya bai je wa Allah. Ai ba zai yi ba. A shekarun manzon Allah 40 ba zai yi ba. Wasu altuka, na tambaye ka, ashrafun nas ittaba'uhu am du'afaihim, wai mutane masu daraja ne suke bin annabin ko kuma a'a talakawa ne ke bin sa? Fa zakarta anna du'afaihim ittaba'uhu, sai ga mun ce a talakawa mun ne fa ke bin irin su Suhaib, Su Ammar, su Bilal, su ne suke bin shi, talakawa da bayi. Wa hum atba'u rusul, ya ce dama duk annabawan Allah mabiyansu talakawa ne. Masu mulki da masu daraja ba sa son zuwa kusa da annabawa. Kuma wallahi ta da zaka gane ku, har yanzu ma haka ne. Har yanzu. A cikin mun nan, duk yawan mun nan, waye mai kuɗi? Babu. Dukkan mu ga mu nan talakawa ne. Ba masu kuɗin ne? A unguwan nan babu? A garin nan babu? Ba majalisin da zaka je ka samu wanda yafi ko masu kuɗin garin nan a ce a ga irin su wani a zaune, irin su wani a zaune, irin su. Lokacin da Dibal yake zama a gaban Malam Jafar, ka duba har Najeriya labarin ake yi, sai a dinga ɗaukan shi, an aka zo bidiyo ana bidiyo kamar sai a tsaya akan shi sosai. Abin mamaki, deputy gwamna a gaba a cikin wajen wa'azi. Haka ne? Ba su san ji, saboda gani suke kamar idan ana ji za ana tsora, za ana gaya musu lahira, mutuwa, mutuwa, lahira. Ai ko mun faɗa ko ba faɗa ba, qul innal mauta allazi tufiruna minhu fa innahu, a'a, faɗan mu ba kawai mun maimaita ba ne, Allah ya riga ya faɗa. Ai ku kula da wani abu, in an je makabarta ba sa son zuwa kusa da kabari, za ga sun koma gefe su naɗa hannu haka, za su samu bishiya, in an gama su yi addu'a su fita. Ba sa son gani, ba sa so. Eh, zuwan ma ba sai wanda ya zama dole sosai fa, ba sa so kwata-kwata. Saboda wannan taɓa ganin wani babban mutum fa yana zazzaɓi, sai na ce mishi, "Alan goro, ko dai typhoid ne?" Sai ce, "Typhoid kuma? Me haɗa da typhoid? Ta ina me zai haɗa typhoid?" Na ce, "A da yake ai na ga ce da ka ganin nan shekara sama da 20 ban sha fiye wata ba, ruwan roba nake sha, tana zan samu typhoid?" Kaga idan ba su da lafiya mana, kaga likitoci kala-kala. Akwai mai kuɗin da na je duba shi bai da lafiya daga TH, kai kaga consultant a gidansa, a falansa fa, shi ba ma asibiti ke zuwa ba, likitoci ne suke zuwa. La ilaha illallah. Kai jama'a, kuɗi yayi fa, wallahi wallahi ka yadda kuɗi yayi. Yana zaune a falo fa, ce ai wannan consultant wane ne, wane ne, wane ne, radiologist wane ne, wane ne, sai ya zo a ƙasa yake zama, ga kujera amma ba zai zauna a kai ba, sai zauna a ƙasa ya ce, "Alan guro, lafiya, na kwana?" Sai tsuguna ya gaishe, "Lafiya, ina gajiya, me kake ji?" Ya gama bayani sai ya ce, "A to wannan ina ga za a kira wani ma." Ba kira shi. Yana asibiti minti 5 kawai sai ga shi ma ya zo da motarsa. Kankace me, na ga an tara likitoci a zaune akan mutum ɗaya. Allah sarki talaka, zai je ya ga likita sai ya wuni, ya wuni bai dawo ba, ya wallahi ya wuni bai samu ba. Kuna ganewa? Idan matarka za su tafi awo nan specialist, in za ta tafi awo sai dai ta bar gidanka ƙarfe 3 dare. Wallahi ka tambayi duk mai cikin da ke awo a specialist ko irin za ka samu, saboda cunkoso da ake yi, cunkoso saboda cika ake yi, kafin ka samu adadin da suke samu su gani a rana, sai ana maka, sai mace ta tafi ƙarfe 3 dare, 2 hudun dare, sannan za ta samu irin su namba 30, namba 40, haka ta yi sallah asuba a asibiti. Amma matar wani mai kuɗin fa, a gida za a zo a mata awo. Kai Allah, kuma Allah mun gode ma da ka sa sai ka ba mutane kaɗan kuɗin. Eh fa, eh fa, to yanzu da diwa aka ba wa kuɗin, ai da yanzu duk karatun nan ba mutane. Wannan abubuwan da muke ta faɗa na tarihin rayuwar manzon Allah, waye zai ji? Ba wanda zai ji, babu. Wani idan ka masa wata simple tambaya akan addinin musulunci, wallahi sai baka kunya. Na gaya muku mutumin da na ji na cewa Imam Malik sahabi ne. Imam Malik ibn Anas fa, jayi shi daga cikin sahabbai. Yanzu ko da an zamu dan duba cikin sahabbai, wai yana so ya gaya min wai abu ne fa, wai gashi ya ga malami, wani ma zai gaya min shi ma ya san wani abu addini. Yanzu ko da ka ji fa irin ya nuna mun cewa shi ma ya san addini kenan ba. Daga cikin ai yanzu kaga ko da ma Daga cikin sahabban Annabi, daga cikin sahabbai in ka duba yanzu irin su Imam Malik ɗin nan. Nace Imam Malik ya ce eh, irin Imam Malik ba. Daga cikin sahabbai ga irin su Imam Malik ɗin nan. Ai sun wa addini hidima sosai. Nace a su, nace ƙwarai da gaske. Addini hidima, sun wa addini hidima Imam Malik ba? Eh fa, sun wa addini hidima fa. Allah ya na tuba ka yafe ni. Allah ya tuba ka yafe ni. Akwai wanda na je rabon gado gidansa. Da muka zauna muna magana rabon gado. Na ce a ƙa'ida shine za a raba ɗaya bisa kaza a ba wani, ɗaya bisa kaza a ba wani, ɗaya bisa kaza a ba wani. Ta shi ban taɓa ji ba. Na ce to dama da ya za a yi? Ce a shi kawai ya ɗaukan aka zo kawai za a ce za a duba abin da shi miji duk abin da kawai ya ga yana so sai a ce to kawai ya ɗauka. ‘Ya'ya ma abin da suna so su ɗauka. Na ce a'a, Allah ya riga ya raba a cikin Qur'ani suratul Nisa'i. Ya ce to yanzu ya abin ke ne yake? To ni din ya za a yi? Na ce kai za a baka ɗaya bisa kaza ne, matar kaza a ban ɗaya, za a ba wani ɗaya bisa kaza. Ya ba ya ce to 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 akramaka Allah, to a raba, to a raba akramaka Allah. Wallahi ya shiru yana kallo na, ina ta rubutu, ina ta lissafi, ina ta calculation. Shi Allah mai iko, Allah mai iko. Eh, bai sani ba. Shi ya kamata mu dan dinga zuwa ko da karatu. Na ce a ko da ba za ku ji din ba, ku dinga dan ji ne. Eh, zuwa in ka musu magana ce a babu lokaci, babu time, in suka zo ku dinga roƙon su, waye zai roƙe su kuɗi? Allah ya sauwaƙe mana abin hannun mutum. Wallahi ba mu buƙatan abin hannun mutum, mu roƙon mu Allah ya ba mu. Ba ma roƙon, ba ma so ma wasu ba mu da kansu, mu muna so Allah ya ba mu da kanshi ne kawai. Allah na gaya maka, Allah ya ba mu da kansa. Eh mana, su ba Allah ba ne ba su? Eh fa. Mu ma dai kuɗin Allah ya ba mu. Ba ma ba muna kushe kuɗi ba ne, kuma muna so. Duk wanda ba sai daga ni shi ga mun mu kareta shi ba. Eh fa. Amma Allah ya ba mu da za mu addini aiki da shi. Mu addini hidima, mu addini aiki. Da haka tun a wancan lokacin, shi yasa yake cewa talakawa ne. To tun a zamanin annabawa masu kuɗi, masu mulki ba sa zuwa inda ake karatu tun a zamanin da. Lokacin da Sayyidina Usman ya shiga musulunci, Sayyidina Umar, irin su Abubakar Siddiq, Larabawa a garin Makka mamaki suke. A mai kuɗi yazo yana bin annabi? A ce ai annabi sai ya talautar da kai ai. Gashi a sa ka dinga taɓa da kuɗi, ka dinga taɓa da kuɗi. Wannan shine tunanin. In kana tare da masu addini suna cewa ka kawo taimako, ka taimako, ka taimako. In ka yayi kanka kawa. Da ka ba wa addini kuɗi, ba wanda ka ba Allah ka bawa. Haka ne? Kanka ka siya wa aljanna. Da haka shi sa yake cewa fa kadhalika yazunu wala yanqusun. Yake cewa wa kadhalika amrul iman wa sa'altuka ayuzidun am yanqusun. Na tambaye ka karuwa suke ko raguwa, fa zakarta annahum yazidun. Sai ya ga mun cewa karuwa suke. Wa kadhalika amrul iman hatta yatimma. Yace haka al'amarin imani yake har sai ya cika, karuwa zai dinga tayi, suna karuwa, imanin suna karuwa. Wa sa'altuka ayturidu ayartaddu ahadun saqatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi. Na tambaye ka akwai wanda yake barin addinin sa dan jin haushi bayan da ya shiga addinin? Fa zakarta Allah, sai ka ce a babu. Wa kadhalika rusula taqdir. Yace hakan nan. Yace wa kadhalika al-imanu hatta hina takhalata bashashatul qulub. Yace haka imani yake a lokacin da ya cakudu da sassan zuciya gaba ɗaya, ba zai taɓa ja da baya ba. Wa sa'altuka hal yagdir, na tambaye ka shin annabin ya taɓa yaudara ku, ya ha'ince ku? Fa zakarta Allah, suka ce a bai taɓa ha'intan ba. Wa kadhalika rusula taqdir. Yace haka annaban Allah suke, ba sa ha'inci. Wa sa'altuka bimadha ya'mur, na tambaye ka me yake cewa ku yi? Fa zakarta annahu ya'muru an ya'murukum an ta'budullah. Sai ya gaya min cewa yana umartan ku da bautawa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada kuma Allah tarayya da komai, wa yanhaakum an ibadatil awsan, yana hana ku bautawa gumaka, wa ya'murukum bis salati was sidq wal afaf, yana umartan ku da yin sallah da gaskiya da kamewa daga zina. Fa in kana ma taqulu haqqan, Heraklas ya ce ya Abu Sufyan, in dai abin da ka faɗa min gaba ɗaya gaskiya ka gaya min babu ƙarya, fa sayamliku mawdi qadamayya hatini, ce kaga inda nake zaunan nan, wallahi mulkin annabin nan sai ya zo nan. Wallahi mulkin shi ya zo har inda nake zaune cikin fadan nan, inda nake zaune cikin sarautan nan, mulkin shi ya shigo har cikin sarautan nan. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharij, ya ce dama na san zai fito, na karanta littafan Injila da Taura, na san zai fito. Walam akun azunnu annahu minkum, amma sai dai ban yi tsammani a cikin ku zai fito. Sai ana ganin Larabawa gidadawa, Kowa aka ce a cikin Larabawa annabi mutum suna ganin to a cikin gidadawa irin wayannan. Falau anni a'lamu anni akhlus ilayhi, ya ce da na san yadda zan yi mu haɗu da ni da shi, ga ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tajashamtu liqa'ahu, ya ce wallahi da na kwadaitu wajen haɗuwa da shi. Walau kuntu indahu, ya ce da a ce zan ganni ga ni ga Annabi, la gassaltu an qadamai, ya ce da sai na wanke kafarsa na shanye ruwan. Summa da abi kitabi rasulillahi faqara, sai sa aka kira aka kawo wasiƙar manzo Allah ya karanta ta. Falamma faraga min qira'ati alkitab irtiqat aswat indahu, lokacin da aka gama karanta littafin sai muryoyi suka hau rincaɓe a wajensa, aka fara hayaniya. Wa kathira lagat, ihu ya yawaita, ana tsammanin zai shiga addinin musulunci ne. Fa'ama wa amara bina fa akhrajna. Abu Sufyan ya ce sai ce to wayannan mutanen a fitar da su, a fitar da su gaba ɗaya. Qala Abu Sufyan ya ce fa qultu li ashabihi na akhrajna ukhrijna, lokacin da aka fitar da mu Abu Sufyan sai na ce wa ƴan uwana arna, laqad amira Amra ibn Abi Quhafa, ya ce gaskiya al'amarin dan Abi Quhafa kuniyar manzo Allah ne ya girmama. Ku ga fa yadda wannan mutumin ya ce har zai wanke kafar manzo Allah ya sha, tsafin manzon Allah ya yi nisa. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, ya ce tsafin kaga tsafin Muhammad ya zo har ya ci mutumin nan fa. Bayan ya ci yaran mu a garin Makka, kaga tsafin ma har ya wurgo, tsafin ya zo hannan. Innahu la yakhafuhu malikum bani asfar, innahu la yakhafu maliku bani asfar. Yace ka duba fa sarkin bani asfar shine sarkin Hirakla, sarkin Rum, shi ma fa tsoron Muhammadu yake, har ya ce zai tsuguna ya wanke manzo Allah kafa. Fa ma ziltu muqinan bi amri rasulillahi annahu sayazhar. Abu Sufyan ya ce lokacin ba musulunta ba, amma tunda na ji Hirakla yayi wa'annan bayanan, na tabbatar da cewa al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana, ya fantsama ko ina. Hatta adkhala Allahu alaihi islam, ya ce har sai ina zaune har Allah madaukin sarki ya shigar da musulunci cikin zuciyata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kai mu ƙara shi wannan, mu tashi kitab na biyar. Hada muna da minti 5 ba. Hada ma rawahu Abu Sufyan min athari hadha alkitab ala Qaisar. Malai ce wannan shine abin da Abu Sufyan ya rawaito akan abin da littafin Abu Sufyan, littafin da aka aika wa Kaisar ya kunsa. Wa qad kana min atharihi alayhi annahu ajaza Dihiyati bin Khalifat al-Kalbi. Na daga cikin abin da ya kunsa shine an bawa shi Dihiya abin nan tukwici. Shi sarki Hirakla da Dihiya ya kama takardar ya bashi tukwici. Hamil kitabu Rasulullah bi malin wa kiswa. Tukwicin da aka bawa shi madaukin littafin shine Dihiya, an bashi dukiya mai yawa, wa kiswa, an bashi tufafai na alfarma. Walamma kana Dihiyati bihisma, Dihiya da ya zo wani waje zai koma Madina, yana wani waje ake ce mishi Hisma, fi tariq, akan hanyar sa, laqiyahu nasu min Juzam. Kawai sai wata kabila mai suna kabilar Juzam ta tare Dihiyatul Kalbi, faqata'uha alaihi, suka fasa wannan gumamar kayan da aka kintsa a waje din, suka fasa. Falam yatruku ma hushiyan, suka kwashi kayan gaba ɗaya, gashi manyan kayan na alfarma duk suka kwashi kayan sarauta aka bayar da kawo manzon Allah. Faja'a Rasulullahi qabla an yadkhula baitihi. Abin nan Dihiya ya zo garin Madina, manzon Allah kafin ya shiga gida da daddare, fa akhbarahu, sai ba manzon Allah labarin abin da wannan Banu Juzam suka masa. Fa ba'atha Rasulullahi Zaid ibn Harisa ila Hasma. Manzon Allah sai ina Zaid ibn Harisa? Yace gani. Annabi ya ce tashi kai yaƙi Hasma kawai, tunda har za su tare kayan da aka bani su farka su lalatar, da aka faɗa suke da addini, kai musu hari. Wa hiya wara'u Wadil Qura, Hasma kuma tana bayan Wadil Qura, kwarin da yake su Wadil Qura. Fi 500 rajulin, aka haɗa Zaidu da sojoji mutum 500. Fashanna Zaidu al-gharata ala Juzam, Zaid ya kai musu harin bazata. Fa qatala fihim qatlan zari'an, ya kashe mutane kashe mai yawan gaske. Wastaqa na'amahum wa nisa'ahum, da matansu da dabbobinsu gaba ɗaya kora su zuwa garin Madina. Fa aka da minan na'am alfa ba'irin, tumaki kaɗai ya samo tumaki guda 1000. Wa minan sha'i 5000, awaki kuma ya samo 500. Wasabi mi'atin minan nisa'i wasibyan, tsakanin mata da yara an samu mutum 100 bayi. Wa kana bainan nabi wa bain qabilati Juzam muwada'a. To amma sai dai matsalar tsakanin manzon Allah da su kabilar karan kanta akwai sulhun zaman lafiya. Akwai daka ba a san su wa suke wannan ta'addancin ba, akwai sulhu da kabilar.
Fa asra Zaid bin Rifa'a, akwai mutum mai suna Zaid bin Rifa'a, sai sauri aljuzami, ahadu zu'ama'i hadhihi alqabila, yana daga cikin manyan mutanen kabila da ya sauri zuwa ga manzon Allah bi taqdim al-ihtijaj ila annabi, ya zo ya ce a manzon Allah ba mu uzuri, wallahi wanda suka naki ba mu sani ba, ba mu san su ba ya manzon Allah. Yanzu haka ma muna ƙoƙarin mu binciko su suka yi wannan barnar ya manzon Allah, ba da yawun mu ba, ba da sanin mu ba, ba da amincewar mu ba. Saboda sai idan manzon Allah ya sake dawowa to kuma clear ne kawai, garin su ya tashi. Da aka yi suke ba da uzurin su gaban manzon Allah. Ka saka sami irin haka ai a yi yarjejeniya da mutane a samu wasu tsagera su yi abu ba da yawun mutane ba. Da haka wa kana qad aslama huwa wa rijalun min qaumihi. To shi wannan mutumin da ya zo Zaid ibn Rufa'a din, a shi ya musulunta. Akwai wasu mutane kuma ƴan Juzam su ma sun musulunta. Haka su ne suka ce manzo Allah ba da yawun mu ba, wallahi ba mu sani ba. Wa nasaru Dihiya hina qada alaihi tariq fa qabala an-nabi ihtijaju. Yace suka ce kuma ya manzo Allah, lokacin da aka tare Dihiya ɗin ma, da muka zo muka tarar da abin da suke, ya manzo Allah, mun kawo masa ɗauki fa. Da muka samu labarin an tare sahabinka a bayan gari, mun ka ɗauki ya manzon Allah. To amma kafin mu zo sun yi masa barna, sun kwashe na kwashewa, amma mun zo mun kore su. A manzon Allah amana uzuri, kar a mana haka. Wa amara bi raddil ghanaim wasaba. Manzon Allah ya ce tunda haka ne, kana cikin manya kuma ba da yawun ku suka yi ba, ba da sanin ku ba. Annabi ya ce duk mata da yaran da aka kama a matsayin bayi, annabi ya ce a bashi su. Duk dabbobin da komai annabi ya ce a bashi. Annabi bai ce kuma ka je ka nemo kayan da aka bani ba, dan manzo Allah abin duniya baya gaban sa. Wa ammatu ahli al-maghazi yadhkuruna hadhihi sariya qabla al-hudaybiyah. Malai ce dukkan malaman tarihi suna ba da labarin cewa wannan yaƙin ya faru ne kafin sulhu Hudaybiyah. Wa huwa khata'un wadih. Malai ce amma wannan kuskure ne a fili. Fa inna ba'th al-kitab ila Qaisar kana ba'da Hudaybiyah. Littafin da manzo Allah ya rubuta, har da a cikin wanda ya rubuta wa Kaisar, ya rubuta a bayan Hudaybiya ne. Walidha qala Ibn al-Qayyim, shi sa Ibn a cikin Zadul Ma'ad yake cewa hadha ba'da al-Hudaybiyah bila shakk. Wasiƙu da manzo Allah ya rubuta ya faru a bayan sulhu Hudaybiya babu shakka. Zamu tashi al-kitab ila al-Munzir bin Sawi, zuwa ga Munzir ibn Sawi. Allahumma salli ala Muhammad, shi sai shine sarkin Bahrain. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.